Da duk al'umma aka haukace kawai wai neman daren Lailatul Qadr ake. Yanzu ai kaga goman ƙarshe ce ko? To yanzu ne zaka ga kowa ya hito, yanzu kowa an tattaro, yanzu musulunci kaf za a hada a yi shi a cikin wannan kwana 10 ana neman daren Lailatul Qadr. Jahilci ne kawai da ƙauyanci da rashin sanin addini. Daren Lailatul Qadr anzalnahu aka ce ba. Abu na fili ma dai an riga an yi shi.
Kowa ya sani.
Tun lokacin da aka saukar da Alkur'ani zamanin Annabi Muhammad, lokacin ne aka ce to wannan daren. Amma shi watan Ramadan yana nan da darajar shi da kima shi, yana daga cikin
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To kaga wannan shine ƙarshen jahilci ko kuma ƙarshen bata. Domin anzalnahu nan da ake magana, ana magana kan Qur'ani. Hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Anzalnahu nan ba daren Lailatul Qadr ake magana ba, Qur'ani ake cewa mun muka sauko da shi a cikin dare mai albarka. Ba dare ba ba ne, Qur'ani ne. Sannan in duk abu in ya zama fi'ili madi, past tense, wanda ya riga ya wuce, shikenan ba za a yi aiki da shi ba. Qur'anin ma fi'ili madi ne, domin ga gashi Allah ya ce mun riga mun sauka da shi, kitabu nanzalnahu ilayka, mun saukar, wa nazzalna, mun sassaukar, wa anzalna, mun saukar. An riga an saukar. Shi ma Qur'ani fi'ili madi ne. Shikenan sai mu tattara Qur'ani mu ajiye, mu daina karanta shi, tunda shi ma fi'ili madi ne a haukaka. Tunda kai a haukarka duk abin da yake fi'ili madi ne shikenan an daina aiki da shi. To Qur'anin ma fi'ili madi ne, wanda aka sauko Qur'anin ma ya bar duniya babu shi kenan khalas, domin ba yau aka sauko da shi ba ko jiya, sama da shekara 1000 aka sauka da shi. Mitatsi ne. To mu je.
Watanni da Alkur'ani, amma a ce ma wai akwai wani dare na Lailatul Qadr da ake jira wai yana na a goman ƙarshe, ƙarya ne.
Ka ce ƙarya ne, ba wani maganan wani dare. Dama ba yau ka fara ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To mu je.
Ka tashi kai nafila ta fi sabilillah, ka tashi kai, amma dai wannan hana ido bacci da kake, kana ta yawo kana ta neman da ba wanda ya taba ganin shi a duniya.
Ba wanda ya taba ganin shi.
Tun da manzo Allah aka sauka mashi da Alkur'ani, annabi ya ga daren, aka sauka mai da Alkur'ani, ya kare rayuwar shi ya wuce, ko cikin sahabbai ba wani wanda aka baka labari aka ce ga wani cikin sahabbai ya ga daren Lailatul Qadr. Ko a hadisi ba wannan magana.
Taba gani ba.
A hadisi ma a jemin Qur'ani a ce sahabi wane wai ya ga wani dare sunan shi Lailatul Qadr sai ya gan shi, to ba a yi wannan magana ba.
Ƙwarai.
A sai a ce maka ai duk wanda ya ga wannan dare na Lailatul Qadr duk abin da ya roƙa zai gani. Saboda haka wai in ka hito ma zaka ga duk gini ga baki ɗaya ya kwanta ƙasa, za a ga komi itatuwa gaba ɗaya komi kwance yake.
To alhamdulillah, dama ka yanzu da bakin ka ka ce duk wannan ba cikin hadisai. Dama mu ma ba wanda ya ce maka duk irin waɗannan tatsuniyoyin iya cikin hadisai. Alhamdulillah, da bakin ka ka ce waɗannan abubuwan ba sa cikin hadisai. Alhamdulillah, alhaqqu ma shahida bihi al'adu.
Amma ka san damfare sai aka ce amma ba a faɗa ma sani ƙuri uka falatansa, za mu karanta ma ba za ka manta ba. To amma annabi ya zo yana cewa ai hasashen shi ko rana kaza ko rana kaza, shi ma bai sani ba. Daraja irin ta manzo Allah bai san wannan daren ba.
Gaskiya ne.
To yanzu shi kanshi bai san shi bai naga kai kuma yanzu.
Ƙwarai ku.
Shi ko Allah ya gaya maka daren da aka sauka mai Qur'ani ne, shi annabi ya amince wannan daren?
Bai mance shi.
A'a. Ai ba daren Lailatul Qadr ba ne kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san shi ba. Yas'alunaka 'ani sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Kiyama ma sahabbai suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yaushe ne tashin kiyama, yana cewa bai sani ba. Ilmuha inda rabbi, ilimin ta yana wajen Allah. Dan Annabi ya ce bai sani ba, dama ai wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Dan Annabi ya ce bai san exactly ranar ba, ba shi ya nuna cewa ya saba cewa sanuqri'uka fala tansa ba. Wannan tana magana kan ayoyin karatu. Za mu koya maka karatu ba za ka manta ba, za mu biya maka karatu ba za ka manta ba. Dan ya ce bai san daren Lailatul Qadr ba, ba shi ba aibi ba ne, domin ga kiyama nan Allah da kansa ya ce in sun tambaye ka yaushe ne kiyama, ka ce ilimin kiyama baka sani ba, ni ne inda rabbi, yana wajen ubangiji na. Mitatsi ne. Yas'aluka nasu anis sa'a qul inna ma ilmuha inda Allah.
Kalli ayan nan, ai akwai tanazzalul mala'ikatu can gaba. Wani yana ya cewa wancan ta dubu, sai aka ce tanazzalul mala'ikatu. A wancan lokacin mala'iku sun riƙa saukawa ruhu fiya hada mala'ika Jibril a ciki.
To tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha, mala'iku suna sauka, wa ruhu fiha da mala'ika Jibrilu. Wa ya gaya maka wa ruhu fiha yana nufin mala'ika Jibrilu? Wa ya gaya maka? Shi dai Allah ya ce wa ruhu fiha, kuma ar-ruh ya zo da yawa cikin Qur'ani. Wa yas'alunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Waye ya fassara maka cewa ruhu fiha nan mala'ika Jibrilu ne? In ka ce min nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin, cewa Allah ya ce ai ar-ruhul amin ne ya sauko da Qur'ani, to wa ya gaya maka dai ar-ruhul amin din mala'ika Jibrilu ne? Wa ya gaya maka? Shi da duk Qur'ani babu inda Allah ya ce ar-ruhu ina nufin Jibrilu ne. Duk Qur'ani babu, idan da akwai ba ne.
Shine ma'anar wannan tanazzalu fi'li mudari. Amma zancen shi daren ci aka yi anzalnahu fi'li madi ne, abu ne da ya faru tun lokacin annabi na raye, daren ya zo aka sauka mashi da alkurani. Yanzu duk daren da zai zo.
To ai anzalnahu dai har yanzu da kake maimaita ta, Qur'ani take magana. Shi kuma wannan na riga na baka ansa, fi'ili madi ne ko in ji ka. To Qur'ani ma fi'ili madi ne, dan ba yau aka saka da shi ba. Dan wahala.
Goman ƙarshe kana neme neme, to na san a duniya kai baka san ma inda addini ya fito ba.
To malam, masu tare a masallacin fa?
Wanda suke sa kunu ya ta tsami, masallaci na tsami da warin miya.
Da falo da koyi za su tare masallaci.
Wannan yana sallah ya zama ta zuba ishe su. Ta karanta mana Qur'ani.
Alladhina. To kaga yanzu nan aran mansa ya je bashi rami, ya ce masa wayanda suke tarewa fa a cikin masallaci masu itikafi ko masu itikafi, sai ya ce wa wannan Allah ya isa matansu ma kaɗai ya ishe su. Ya manta Allah ya ce wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina war ruk'i sujud. Ku tsarkake ɗaki na lit-ta'ifina saboda masu ɗawafi, wal akifin da masu zama a masallaci suna itikafi, wa ruk'i sujud da masu ruku'u suna sujada. Kaga da yake tsiye shege ne da iskanci, araman ya wurgo masa tambaya ta izgili, wannan da yake Allah ne ya so kama shi, sai ya kushe abin, ya kushe ibada da Qur'ani ya tabbatar. Wallahi duk wanda yake koyan addini a wajen masussuka, billahi lazi la ilaha illa huwa, ka kama hanyar halaka. Na rantse muku da Allah, wannan mutumin ba addinin musulunci yake yi ba. Allah ya sauwaƙe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.